Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Dandalin Siyasa shiri ne wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da gaggan 'yan siyasa akan siyasar mu ta Najeriya. A yau ma ina tare da babban baƙona wanda bayan hutun takaitaccen lokaci zai gabatar muku da kanshi. A madadina mai gabatarwa Fatima Abubakar, ku dakace mu.
Mahmoud MG on the beat.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baƙi a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30.
Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mu Shaƙata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Mahmoud MG on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yanzu zan ba babban baƙona na yau dama ya gabatar mana da kanshi.
Hajiya, barkanki da zuwa ofis namu na New Nigeria People's Party, wannan headquarter namu kenan. Muna jin labarin ki amma ba mu taɓa ganin ki ba sai yau a nan wannan headquarter namu, so mun miki maraba.
Na gode.
Sunana Professor Rufai Ahmed Alkali, ni ne shugaban jam'iyya na New Nigeria People's Party.
To a ranka shi daɗe, ganin kwanakin nan mutane suna ta ficewa daga jam'iyyu daban-daban suna komawa jam'iyyar NNPP. Kuma a makon da ya gabata mai girma a Malam Ibrahim Shekarau shi ma ya canja sheka daga APC zuwa jam'iyyar taku. To kuma a yanzu haka siyasar Kano sai aka yi mata wani phrase, aka ce ta zama sabon salo. So me za ka ce akan haka?
Well, Hajiya, da farko dai bari in gaya miki cewa tun bara kafin hutun Easter mutanenmu suka fara zama suna yin shawara tsakaninmu. Muka ƙoƙari muka karanta yadda siyasar Najeriya take, yadda da take a shekaru da suka wuce, da kuma yadda ake tafiyar da siyasa a yanzu, da kuma hangen da muka gani ana shirin shirya zaɓe na 2023. To muka haƙiƙance cewa za a samu matsala in ba a ɗauko hanyar gyara ba. Ɗaya shine su jam'iyyun da suka fara fitowa tun daga shekara 22 da suka wuce har suka kama ragaman mulki madafai daban-daban, sai muka lura kamar cewa sun manta ma dalilin da sa aka kafa wannan jam'iyyun gaba ɗaya. Dattawan da suka zanna suka kafa PDP, in ka tina su Malam Adamu Ciroma ne, su Sunday Awoniyi, su Abubakar Rimi, su Sule Lamido, su abinan Solomon Lar, da manya-manya masu kishin ƙasa. Kuma a lokacin su ba wai su tsaya su kafa jam'iyyar nan don saboda wai su su ci ribanta ba ne, a'a, don saboda kishin ƙasa ne. Yawancinsu yau Allah ya ɗauki ransu, sai kaɗan suka saura. To sai kasance da wanda suka rasu ɗin da wanda ma suka sauran ba a ɗauke su ma da muhimmanci a siyasar Najeriya ba yanzu. Sai ya wayi gari mutane kaɗan ƙalilan suka fito, sai suka yi ƙarfi, suka yi kuɗi, sai suka shaƙe jam'iyyun nan, musamman na PDP, suka shaƙe ta, suka riƙe ta. To in kai ba ɗansu ba, to sai dai kana auren ƴarsu, ko kuma za ka ɗauko kuɗi ka ba su, ko kuma wani abu dai haka, amma in ba ka ba kai ba komai ba ne. Ba su damu da wai a'a kai kana da loyalty wa jam'iyya, kana mai bin umarnin jam'iyya, a'a kai kana da hazaƙa, a'a kai kana da mutunci, a'a kai kana da daraja, a'a kai kana jama'a, babu.
In za a karya ma, ba za a karya kan gaba ba, gefe inda ba gaba ake karyawa, inda mutum ba zai ɗoru ba. Saboda haka mutane da yawa suka ji da wannan tafiya. To a irin wannan abun aka yi samu matsala a shekaru kamar 7 da suka wuce, da wata jam'iyya ta fito ana kiranta APC. Ita lokacin ta fito gangami ne na mutane daban-daban, haɗin gambiza. Burinsu dai kawai a cire PDP. To sai aka waye gari su kansu ba za su cire PDP a cikin mulkin Najeriya ba, sai su haɗa baki da mutanen PDP. Alabashi kuma mutanen mu na PDP a lokacin suka haɗa baki da su suka kada jam'iyya. To dama Hausawa suka ce duk wani hannu da ya ɗauki wuƙa ya soka ciki, to da cikin da hannun duka za su je kabari. Kuma a kabarin ma hannun yana ƙasa, cikin yana sama. To yanzu abin da ya faru daga shekara 7 ya isa ya zama misali ga kowa cewa idan mutum ya manta yadda tafiya ta yi fara kuma bai hangen gaba, kawai ya sa son zuciya kawai tsagwaro a gaba, to ƙarshen ta irin wannan jin kunya ne da wahala. Yanzu jam'iyyun gaba ɗaya, da wanda ta zo ta rusa PDP da PDP kanta gaba ɗaya, 'yan Najeriya sun gaji da su gaba ɗaya.
To a lokacin da aka zaɓe ka a matsayin shugaban wannan jam'iyya taku, akwai wani kalami da kai lokacin ka ce tafiyar ku farar tafiya ce kuma sabon alfijir ne. Me kake nufi da haka?
To ai abin da yake faruwa shine, kamar da na faɗa, mutanen Najeriya sun gaji. Ba gajiya ɗin ba wai dama jama'a na karkara wai sun gaji da halayen 'yan siyasa, su musu alkawari ba za su cika ba. To amma da ana yin sa kaɗan kaɗan ne, yanzu grade ɗin ya yi yawa, ba a ma kwatantawa. Misali, yanzu wani abu ne a je a tuna da manya-manyan sojoji a Najeriya, muna da manya-manyan 'yan sanda, muna da manya-manyan SS, suna mutuwa akan ƙasar nan, suna mutuwa akan ƙasar nan. In aka bar su su yi aikin riƙe tsaro, ba su iya ba, za su iya yi. To amma ba za mu sani, tun da ke mu yawanci a siyasa ba ma so mu sa magana kan tsaro, saboda magana tsaro na gefe wanda suka so magana tsaro ne. Amma yanzu ga talaka ai shi ba zai son wane ne baya yi, waye ne ba zai iya ba. Kawai yana gani tukunna ya kwanta gida ya bacci, ya tashi, zai je ya kama hanya, zai je kasuwa ne, zai je gwana ne, zai kiwo ne, zai je su kowane sana'a, ya je lafiya dawo lafiya. Sannan kuma ya samu abin da zai kawo kayan masarufi, ya kawo family nasa, jajansa, yaransa su je makaranta daidai gwargwado, daidai ƙarfinsu. In akwai rashin lafiya, matansa da yaran su je asibiti samu dan sauƙi. Sannan zamantakewa tsakanin makwabta ana zaman lafiya, ana mutunta juna. Sannan ka je kasuwa yau, abin da ka saya gobe dai ko da zai karu dai, kai yayi hauhawa har ya wuce cewa sai ka yi ninkin ba ninki kafin ka sake sayan abin da ka saya jiya ko shekaran jiya. To ai wannan ya share duk tunanin mutanen mu a wannan ƙasa. To su mai riƙe mulki kullum zai ce shi yana ƙoƙarinsa. To amma su kansu ma sukan cewa to ƙoƙarin da aka yi din ai bai kai mizanin da za a ce ya yi kyau ba. Amma da farko da abu ga wannan kurakurai muna ba da shawara kai haka fa a mai da hankali fa, sai a ce a wanda ya magana duka ai shi bai son aiki ba, shine dama ya gaza. To me zai faɗa mutane? So saboda haka abun ya kasance duk mai son ba da shawara daga baya ma koma gefe zai ba da shawara ba, aka shiru. To a bisa ga abin da hangen da muka yi bara, mun san cewa wannan jam'i inda suka yi wannan tafiya din da suke tafiya a lokacin, to lokacin da aka ce zaɓen fidda gwani kamar yadda muke wannan satutukan da muke ciki, to duk za su dare. Don saboda duk wanda suke bin su suna ganin cewa su yan shalele ne. In lokaci gari ya waye za su cewa su kansu ba sa ɗaki din, ba sa falon, ba sa baranda, ba sa ma parking space na mota, suna waje ne, bayan gida ne. Amma su wajen members na jam'iyya. To bai za ka yi jam'iyya irin wannan? Saboda haka wannan sabon jam'iyya na New Nigeria People's Party sabon alkawari ne na wa 'yan Najeriya cewa dole ne mu sake duba rayuwarmu, mu sake tambayan kanmu, shi kam wannan abun da tafiyan da muke nan zai haifa da ido? To in ba zai haifa da ido ba, dole dama kukan da jama'a suke cewa wancan ya zama dan juma ne da dan jummai, duk abu ɗaya ne. An gwada wannan, an gwada wannan, dama kamar tsire ne, an sa gefe ɗaya an gasa shekara shekaru, an sake juya an sake gasa. To saboda kowa yana yanzu hankalinsa ya zo gefe, hankalinsa ya zo jikinsa, ana neman mafita, ana neman abin da zai rabe gardama a siyasar Najeriya yanzu. To mu ne masu raba gardama, mu ne kuma wanda za a ce sabon tafiya wanda ba shakka insha Allah mun zo da kyakkyawan niyya.
Kuma shugabannin wannan tafiya, in kin san su, kin san halayensu. Kamar misali, shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya jagoranci aka fara tafiya tun daga day one, kowa ya san wane ne shi. Kowa ya san cewa daman da ya samu ya riƙe matsayin gwamna a Kano sau biyu, shekara 4 sau biyu, kowa ya san abin da ya bari a Kano. Bayan ya bar aikin gwamna ma, bai bar taimaka jama'a ba. Sannan kuma za ka ji shi a cikin controversy, yana cikin wannan hatsaniya, hayaniya ba, sai da in matsaloli suka taso za ga cewa ya je ya taimaka don sasanta ko kuma gyara. Saboda haka irin su yanzu in suka ce suna tafiya, ai kowa zai ce wannan tafiya mai alfani ne, mai albarka ne. Yau gashi kuma Alhaji Ibrahim Shekarau, wanda shi ma dattijo ne mai mutunci. Banda shi akwai mutanen da muke da su a Kaduna ne, a Kano, a Sokoto ne, a Abuja nan ne, a Yola ne, a Enugu ne, a Port Harcourt ne, a Lagos ne, ba inda ba mu da mutane wanda kira sunan su amsa. So wannan gangamin shine aka yi shi, kuma wallahi mun gode Allah, mu ma da muka fara matsan za mu kai haka wannan. Amma duka duka wannan jam'iyya, kana magana 1 ga watan March zuwa yanzu wata nawa ne? Bai kai wata 3 ba cikakku. Amma gashi nan jama'a sun ansa. To kullum abin da muke faɗi cewa komai za ka yi, in Allah ya sa albarka ciki, to Allah zai baka sauƙin samun nasaransa.
To ganin a sunan fatin ku kaman sabuwar Najeriya a misali, to wani irin Najeriya za mu yi tsammani idan kuka samu karagar mulki?
To ai yanzu sai mu tambayi kanmu, to kai wace Najeriya muke da shi ita yanzu? A yanzu wace Najeriya, wa yake alfahari da cewa shi dan Najeriya ne? Je ka mai tafiya ne, je ka mai tafiya ne, je ka mai tafiya ne, zai so daga nan Najeriya zai tafi ƙasashen waje. Ina ne za ka karɓi dan Najeriya da mutunci da daraja da kima? Da ganga fasfot ɗin sa ce ai wannan dan Najeriya ne. Dama sunan mu ya ɓaci. Mu kuma muka ɓata sunan ƙasar mu da kanmu, ba da wanda suka ɓata mana ba. Gani? Sannan na biyu, irin a ce yau kullum ana faɗace faɗace, ana rigingimu tsakaninmu na kabilanci, na addini da sauransu. To waye ne zai taso da ƙasar waje ce zai kawo jarinsa ya zuba a wannan ƙasa tamu in abun ya ci gaba da wannan tafiya haka? Waye ne wanda zai ɗauko ɗan kwabbensa ya ajiye, ce to yana son ƙarshen shekara ya zo ya zagayo Najeriya, ya ji akwai wuraren tarihi masu inganci, masu muhimmanci, bari ya zai zagaya, wato ana kiransa tourism a turance, zai zagaya kawai don ya ɗan huta da rayuwarsa da cewa waye zai zagaya? Wani jiha zaka je yau ka ce zaka je kwanta baka tsoron ka ji bindiga ta tashi da dare? Ko so ma'ana cewa wannan Najeriya ba ita Najeriya muke so mu mika ajajen mu ba da jikanun mu ba. Ai yawancin mu dama mun ce siyasar ma ta ishe mu, za mu batta. Mutanen mu da yawa, ni ma ina cikin wanda muka ce siyasar ta isa, mun yi gudunmawa mu daidai ƙarfi, daidai iyawa, ba dole sai mun yi ba, waɗansu ma su zo su gwada. Amma daga baya abin da zai yawa, aka ce idan muka yi garaje, shagoba ta kama mu, muka ce ba za mu tashi mu magana yanzu ba, akwai lokacin da ba za mu tashi mu yi magana ba, ko kuma in magana ma ba za ta amfana ba. Ina ne za a zanna ƙasa a ce yau wani baya so ya ga wani a jiharsa ko a ƙasarsa, ko a sa doka a wannan zamani, ba dokar soja ba, ya ce wane dole ya bar wannan ƙasa ya koma wata ƙasa, kuma alhali shi ma na da mutanensa a wancan ƙasar, kuma ya so a kore su ga wancan ƙasa koma a ƙasarsa? To wannan irin ƙasa za mu miƙa wa ƴaƴanmu da jikanninmu? So saboda haka abin da muke so mu miƙa wa jama'a Najeriya cewa akwai hope, akwai fatan alkhairi, kuma sannan akwai kome in aka jajirce aka samu shugabanci, to insha Allah duk abin da gani da wuya yau, to Allah zai kawo sauƙinsa. Saboda haka kowa ya tabbata cewa Najeriya duk har da ake sha ɗin nan akwai ƙarshen sa, kuma ƙarshen sa ɗin nan sai da hannun kowa da kowa, amma sai an samu shugabanci mai na adalci wanda zai ɗauki kowa da kowa ya tafi da shi. Misali, maganar mata, na san zaki tambayi wannan tambaya, ko ba ka ba? Yanzu ana kyautata mata a Najeriya nan ne? Ana mutunta su? A'a, ana patronizing nasu da dan gutsura musu abun kaka a miƙa musu, kuma kaya ce an manta da ku. Shikenan, da haka za ta fi da kafa ɗaya. Ina kafa ɗayan? Ka taɓa ganin mai gudu da kafa ɗaya a duniyar nan? Ba zai yi ba ai. To ai shi dan Allah da ya halicci dan adam, shi ya kawo mace ɗin, ya kawo namiji, don ya san cewa wannan su ne za su aiki tare su gina family, su gina hukuma, abin nan, ƙasa, su gina duniyar gaba ɗaya. To sai aka jin aka waye gari mace an ɗauke ta ba muhimmanci ba ne. To ko a siyasa nan mu yadda muka ɗauke ta, mun ɗauke su da muhimmanci. Ina magana mu samari, matasa? A yanzu yadda yake nan yanzu ana kyautata samari?
Yanzu a wajen masu tsayawa a zaɓe fa, dama samari da mata su ne masu tsayawa a zaɓe. To saurayi yanzu a ce yau yana gida baya makaranta, ko yana makarantan yau ya je ya fara karatu an kore shi ya koma, an kore shi ya koma, abin da sani kawai fitina ya sani a cikin shekara 4, shekara 5. To ya zai girma a wannan makaranta ya samu digiri, gobe a ka bashi amanan ƙasa, riƙe amanan ƙasa? Ta ina zai riƙe? Ta ina zai riƙe amanan ƙasar? Zai fito da haushi da fishi da kowa, don saboda shi na gani kamar bako ne a ƙasar, ba damu da yansu ba. To wannan fa wanda suke makaranta kenan. To ina almajirai? Ina makiyaya da suke jeji? Ina manoma da suke jeji? Ina maharba da suke jeji? Su kam ya rayuwarsu? Su ba 'yan Najeriya ba ne? Hakkin su ƙasar nan ne a lura da su. To rashin lura da waɗannan mutane shi yasa za ga cewa mutumin da bai kamata ya faɗa ya tada faɗa ba, sai ga ya tada faɗa. Ki tambayi kanki, me zai sa mutum ɗan adam duk yana zanne zaman lafiya a gidansa, ya ce ya bar gida ya shiga jeji, ya ɗauki bindiga yana yaƙi kan yaƙi ƙasarsa? Ya san kuma in ya ce zai yaƙi da ƙasar, ƙasar za ta yaƙe shi, hukuma ba ta bar shi ba. To idan shi ya kashe 'yan Najeriya, hukuma ta bi ta kansa ta yi ta masa maganinsa, asaran waye? Ƙasar ta asara duka biyu. So wannan ɗin takaicin da zai sa mutane suke ɗaukan bindigogi ko su ɗauko faɗa. Kamar yanzu sai ga cewa ma ana kasuwanci tare shekara 20 zaman lafiya, sai ka ji kawai kan faɗa ɗan ƙarami kawai sai ka ji an fara doke doke, ƙone ƙone, kashe kashe, sannan gobe kuma sake zama tare. Wannan gaskiya mu jam'iyyar mu ba za ta amince da wannan rayuwa ba. Duk dabarun da za mu yi insha Allahu na kawo jawo hankalin jama'a zanna lafiya, ya farfado da arzikin ƙasa, ya farfado da sha'anin ilimi musamman daga primary zuwa secondary school zuwa jami'a har na gaba da jami'a, maganan kiwon lafiya, maganan hanyoyinmu, wannan dole mu sa hankalin mu a kansu. Kuma lokacin zayyana tsarin mai zo za mu zayyana mu faɗa, kuma mu za mu ruba ba, ba za mu karya wa mutane don saboda zaƙin baki ba. Amma kuma muna roƙon mutane cewa wannan siyasa abu guda biyu a kauce musu. Siyasan kuɗi, duk wanda ya ce zai sai wannan siyasa to ya yi kansa ƙarya. Talakawa sun farga, za su karɓi kuɗinka ba za su zaɓe ka ba. Wannan a gaya musu notice. Ba ma so su ɓoye kuɗin, muna so su fitar da kuɗin, amma talakawa za su karɓi kuɗin ba za su zaɓe su ba.
Sai su zaɓi kamar cancanta.
Za su wanda cancanta. Yes, ai sun ga ai sun zaɓi wanda an zaɓi wani ko inda rududu. An kami mutum baka san waye ba, shi ma bai san kana masa wahala ba, ƙarshen ta ya juya maka baya. Kuma na biyu, maganan siyasa kar a kawo ya faɗa da kashe-kashe, ba amfani. Ai demokradiyya bata ba da wannan dama da mutane su kashe kansu. Tukunna in aka zo ka kashe wannan mutum ya mutu kan, to yana zai ci riban siyasa ne. Saboda haka duk wani wanda ke ƙoƙarin tana da makami zai shirin faɗa, to ya ga kansa cewa nan ma hukuma ba za ta bar shi ba. Kuma muna kiran hukuma su sa ido kan wannan tun daga yanzu, monitoring activity na mutanen da suke shirye-shiryen yaƙi da fitan a ƙasar nan kar a bar su, don su gudun za su ce ko sun ci ko ba su ci ba, sun ci.
To ganin a matsalan tsaro da ta addabi ƙasar nan da kuma hauhawan kayan abinci da taɓarɓarewan ilimi, a wane matsayi za ka ɗora wannan gwamnati?
Ni ba ma wani magana abin da suke yi, su suka so abin da suka yi ba. Yanzu mun wuce wannan mataki, mu matsayin mu kawai magana abin da ke gaba ne. Yawa in mutum ya yi abu mai kyau ma shi ya sani, in bai yi mai kyau ma bayan shekara 7, shekara 8 ya sani. Kuma wannan shari'a ko mutum ya yi ko bai yi ba, ba na rufa alkali ba ne, na kowane ɗan Najeriya ne. Yanzu su ne alkalin wannan abu. Saboda haka mu abin da faɗa, ya yi bai yi ba, babbar magana na gaba muke hange yanzu, ko ba ka ba? Don yanzu mun zanna muna ƙorafe ƙorafe, muna zage zage, muna Allah ya isa, muna tsinuwa, duk ba riba ba ne gare mu, ba riba ba ne. Mu abin da muke so, me muka sa gaba? Kuma na hakikance muke mutane da gangamin da aka tayar a wannan jam'iyya din, muna da mutane masana a kowane fanni da ka sani na rayuwa. Kuma lokacin da za mu fito da kundin tsarinmu na yadda za mu tafi da ƙasar nan, kowa zai san cewa akwai bambanci ruwa da mai.
To kuna da wani tsare-tsare ne da zai iya da za ku kuke son ku sa ido akan ko da za a yi maguɗi a zaɓen shugaban ƙasa na 2020?
Ban san me yasa kika takaita maganar naki akan maganar shugaban kasa ba. Ai maganar magudi ba a so ya magana daga dan majalisar jiha zuwa na tarayya zuwa senator zuwa na gwamna har da sauran shugaban kasa.
Nan ma ta wani gefe za a ce idon mutane ya fara buɗuwa da abubuwan da ake da a yi su a tsira da su, yanzu ba za a yi su a tsira da su ba. Daɗi abun kuma gyare da ake kundin tsarin zaɓe shi ma yana caccanjawa. So kuma abin nan, su jam'iyyu ma yanzu suna fargawa, ba suna bari abu sai ranar zaɓe ba. Ai magudin siyasa baya yi wai ranar zaɓe kawai. Tun daga ran da aka faɗa kakar gangamin siyasa ake fara maganin magudi, ba sai ranar zaɓe ba. Wani ma kafin a je gaban da zaɓe an kai kawai, an gama kwantarwa, an yanka ne saura kawai, an gama. Tun kafin ana buga gangamin siyasa, duk mai hankali zai hangi nesa. Duk wani tafiyan da wani jam'iyya ta yi, to zaka ce wannan ta yi shi don Allah, don Annabi, ko kuma don saboda wani cin burin kanta ne, za a sani. Saboda ka jam'iyyu ma su ma suna zuba ido akan wannan abu. Muna ga membobin mu dai ba ma so shiga cikin fadace fadace, ba ma so rigingimu, amma su tsaya kan gaskiya, su kare hakkin muradin jam'iyya na New Nigeria People's Party. Iyakanta kana taba mu, ba za mu taba kowa ba, don ba amfanin fadace fadace. Amma babbar magana cewa kowa ya ce zai amfani da mukaminsa ko matsayinsa ko damansa zai zo ya magudi, to wannan karo za su ji kunya.
To masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace.
Mahmoud MG on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To a ranka shi daɗe, yanzu ganin cewan party mai mulki yanzu tana da ƙarfi sosai. To kana ganin cewan daga ƙarshe fatin ku za ta yi tasiri? Ganin cewan kuma kamar ta fi ƙarfi a arewacin Najeriya.
Za ka zaɓi mutanenka don saboda
To baka ganin ko wanda a kuka ɗoran bai cancanta ba, a kaman in akwai akasin haka?
Ban gane ba.
Ah, to kaman fatinka da wani fati, ka ce ai NNPP daga ƙasa har sama. To jama'a, kana kira ga jama'a cewa ko da suna ganin wanda kuka tsaida bai cancanci.
To ai dama mun ce ba za mu tsaye da abin da ba zai karɓu ba ai. Sai yasa ake wannan tsarin da muke din. Kin san dama da matsalolin da tsan jam'iyyu suke samu shine daɗin yasa kuma mutane suka yi gudu, suna darewa, suna ɓallewa, suna dawowa NNPP, shine wai mutum zai zanna sai ya ce dube ka a fiska, sai ce kai ba za ka dawo a wannan mukami da ke ba, ko kuma ke wannan kujera ba naki ba ne, zai ban wane ne. Haka zai gaya miki. Ba dai ma zancen firamare ba, la ku gwada ƙarfin ku, ku nuna san jama'an ku da mutunci ku darajar ku. A'a, ba za ma ba ku wannan daman ba. Wannan dama ki je ki tsaya ma a yi firamare tsakanin da Allah, a kawo da result cewa ai kin faɗi, amma ga kin faɗi ga dalilin da suka, a'a, kin faɗi ma daga yatsan da nuna ki ɗin nan kin faɗi ke ga wannan zaɓe. To shi yasa yawanci aka ɗauki wannan mutane a wajen babban zaɓe, to su kuma ke kada su, don saboda already ba karɓi wajen jama'a ba ne. So tun da ke mun karanta wannan kuma mun san matsala ce babba za ta gurgunta siyasa, to shi yasa muke cewa duk yadda za a yi, duk wakilin da suka je zaɓuɓɓuka namu a jihohi, kada kowa ya yadda ya je ya yi magudi a cikin wannan abubuwa namu. In yayi kuma, to ba mu amince ba.
To a ganin cewan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine kamar dai yanzu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. A dalilin hakan ba wasu 'yan takarar ne, ko dai kawai kun yi kawai an fidda shi ne a matsayin shi ne gwaninku?
Na ansa tambayar na ya kai sau da yawa, kuma zan sake maimaitawa. Ɗaya dai tukunna, kowace jam'iyya in ta kafu fatanta shine a samu matsaya zaɓe a ƙarƙashin rumfanta daga majalisar jiya na tarayya da senators da gwamnoni da shugaban ƙasa. Duk jam'iyyar da aka kafa ta amma kuma ta fi samu wannan mutanen ba, to kawai ta tattara kayanta, ta rufe ofis ɗinta, ta je ta ga aine ku zo ko ba mu takarda na dismissal, mun bar wannan siyasa. Na biyu, ka zo ka yi jam'iyya, sannan kuma sai kasance an samu jama'a da yawa, amma tukuna na farko tukuna ko kaɗan ne ko bas, amma ko ka ɗaga sunansa sai ka ji an farta ba wannan wane ne shi kuma wannan kuma menene, akan cewa ko abin da suka yi da, ko abin da suke yanzu, ko abin da ake hanga za su nan gaba, akan cewa su ba za su iya riƙe wannan ƙasa ba, ko ba za su iya riƙe wannan jihohi ba, ba za su iya wannan madafin mulki ba. To ashe ko da kuɗi ka karɓi hannunsu, ka karɓa ka sa baitul mali, amma kuma wannan su ne mutanen naka, wakilanka, ka sake asara. Sannan na uku, ka same su ɗin amma suna faɗa da juna. An taru amma ana faɗa da juna, ba mai sauraron juna, ana masallaci da amma kowa alƙiblarsa daban-daban. To wani irin ibada za a yi wannan alan gubro? Saboda haka ai gwamma ka samu ɗaya tilo mai ƙwari, mai mutunci, mai daraja, shi ne naka wanda ko ina za ka yi tallansa. Na ce kamar ba sai ka buɗe baki ka yi tallansa ba, an ce wani ne, to ai shi ne ya maka, ya biya maka buƙata. Saboda haka in mutum ya san cewa wani ya zo, wani man ka ce masa wani ne a wannan wurin, wani man ba zai ka ce masa ya sai fom din ba, ba zai sai fom din ba, don yana gani already shi ba zai yi abin nan ba. Kuma gashi an ba musu ƙofa, an ba su dama, kowa an yi tallan wannan fom kamar kowa. So babbar magana shine shi wanda sai fom din na a wurin mu na shugaban kasa shine Senator Rabiu Musa Kwankwaso, kuma mun yi magana kan shi. Saboda haka ai za mu ce yanzu inda muke yau a jam'iyya bai fiye mana ba inda jam'iyya yau suke a wannan rana yau da kwana 2 3 da za a je kafin su yi convention, wasu irin fitina za a samu a wannan wuraren. To me yanzu Najeriya nan muna so irin wannan fitina tukuna, rikicin jam'iyyar ma ana faɗa fa tukuna, wanda za a ce su wa ɗaya uba ɗaya fa, kun faɗan ba kawai ne fa, ba wai a'a ni na fi iya riƙe ƙasa ba ne, a'a na fi iya kishin ƙasa ba ne, a'a na fi iya, ni na isa ne na zama shugaban ƙasa, ko ku bani ko kuma ba za zanna lafiya ba. Wai shi ne fa aƙidan kenan. A wannan ba ado ba ne ai.
To daga ƙarshe, wani kira za ka yi ma mata waɗanda suke neman a kujeru da fanni daban-daban, da kuma ka yi kira ga matasa waɗanda ake amfani da su a matsayin jagaliyan siyasa da sauransu, wani kira za ka yi gare su baki ɗaya?
To kamar yanzu duk muka zo sai da form namu na New Nigeria People's Party, mun yi hangi wannan abun. Shine muka ce to yanzu don taimaka mata da samari har ma da mutane marasa galihu wanda suke da naƙasu, muka ce waɗannan gaskiya suna da matsaloli. Mata ko suna da ɗan ƙarfi ma akwai nauyin gida a kansu.
Matasa ko suna da ƙarfi ma, akwai su ma suna ƙoƙarin tasowa ne su san inda za su hankali su. So muka ce ɗaya, abinda muke kira form ɗin nuna sha'awar tsayawa zaɓe, za mu ba su shi kyauta kowane mataki. Na biyu, form ɗin da neman tsayawa zaɓe ɗin shi ne ake kira su nomination form, shi kuma sai muka zabge kashi 50 cikin kashi 100, muka ce wannan su su ba da rabi kawai. To sannan kuma in aka kwatanta kuɗin da ake biya ma na form namu, ya bambanta da sauran jam'iyyu gaba ɗaya. Wani kamar yanzu na shugaban ƙasa gaba ɗaya na New Nigeria People's Party, yawansa gaba ɗaya, expression of interest, nuna sha'awa, 10 million, na nomination 20 million, 30 million. Amma wata jam'iyya, ba sai an kira suna ba, gaba ɗaya 50 million zaka biya na gwamna ma. Kaga ya fi na shugaban ƙasa namu wajen kusan sau biyu. To amma da aka tashi don a nuna isa, sai ka ce na shugaban ƙasa kan ma sai kana da nuna miliyan 100 tukuna, ka je ka sai fom ɗin, a miƙa maka ɗan takarda mai kama da token, ka je da shi gida ka nuna matar ka sai fom ɗin shugaban ƙasa. Ba faɗi kuɗin da zaka biya na shirya shiga jirgin sama da kai da mutanenka da motoci da mai da zaka je na kama hotel, ka je party secretary ka sai wannan fom ba. A'a, fom ɗin ne kawai ake magana, ba wani abu. Kwanan baya mun yi magana da wani jigon ɗaya daga cikin jam'iyyu da suka sai da fom ɗinsu a naira miliyan 100. Aka yi magana interview a interview aka NTA Tuesday Live, a gaban jama'a, gaban duniya. Aka ce masa wannan abun da ke yayi kyau, sai ce ai wannan kuɗi ma bai yawa ba, ai bai yawa ba, ai da ya kamata ma ka yawa, don saboda ai akwai wani jidali na maganan primary da kaza kaza kaza, which means inda ya samu dama zai samu miliyan 200 kenan. To don Allah, idan kuɗin da ake bayar salary na mafi karanta a Najeriya bai kai 30,000 naira ba ko? To idan aka gwada da wannan 100 million naira, wato za mu ce a taƙaice dai ya kai a cikin kashin 100, mutane 100 a da Najeriya suke, ko kashi 99.9 ma duk su kan ba su cancanta tsaya zaɓe ba. Already ma ka rufe ƙofa kenan. Sai na ce ai shi shugaban ƙasa ma ba su kyauta masa ba, don na tabbata suka gaya masa wannan magana ya sani ba zai amince ba. Ba su kyauta masa ba a yadda muka san shugaban ƙasar nan, ba su kyauta masa ba. To me yasa jam'iyya za ta zo? Ai ya kamata tafi da shugaban ƙasa ka abin da yake so ya kamata yi, tun da yake na so gyara ƙasa, ai hanyar gyara shirin wannan abubuwa ne.
To ba ka ganin sakaci ne kamar daga
A ni ba zan faɗi sakaci ba. Ta ina? Wanda ya riƙe ƙasa biye kafin nan, kuma ya riƙe ƙasa shekara 7, a ce su dai jam'iyya dai su dai su nuna cewa yau sun yi arriving, wannan is a special club of wane da wane, kuma few of them su ne kawai suke da izinin su yi wannan abu. Kuma madadi abun ma da suka saka yadin sai suka saya din, kuma daga baya aka ce kamar wani wasan dabo ne haka, wai a to ni na janye ma. To in aka janye din, wannan miliyan 100 kam za a karɓa maka, za a karɓa musu ko ba za a karɓa musu ba? Za a mayar musu ko ba a mayar musu ba? In ba mayar musu ba, ya zama sadaka kenan. Ashe kuma za su taka dokan zaɓe kenan, don sun ba da kuɗi wa jam'iyya ta wani hanya ba mai kyau ba. Taka dokan zaɓe ne in kai contribution ne bai dabara. No? Don saboda in za a ba da contribution kuɗi kamfe, akwai adadin kuɗin da ya kamata ka bayar a jam'iyya. To amma yanzu mai yiwuwa kuma ta an zagayo ta wani ƙofa ne a taimaka jam'iyya ta wani hanya na cin zaɓe. Ka san mutanenmu suna kwana, suna da kwana ba sa bacci.
Sai wani kira za ka yi ga matasan Najeriya akan siyasa, zaɓe da ke zuwa?
Kada su yadda a yi amfani da su a siyasar zaɓe. Kada su yadda a yi mummunan amfani da su. Babbar magana shine ko amfani da hankalinsa da tunaninsa da lissafinsa. Ai sai kana rai sannan ka yi siyasar, kuma sai kana lafiya ma za a son kana nan ma za ka motsa. Saboda haka a haƙura da abin da Allah yake, a sa hankali nesa, a danne zuciya. Na tabbata in aka buga gangamin siyasa, mutane wani lokaci za su manta da inda suke. To aka kada manta yanzu a ko ba don saboda dai kayan siyasa ta zama tilas ba, a irin jimamin mutanenmu da suka mutu ma, da suka yi cikin wahala ma, ya isa mu tausaya musu. Komai za mu sake tunani. Kuma mu da a jam'iyya namu, komai za mu yi, za mu yi la'akari cewa wannan ƙasa ɗin dole ne mu talle ta ta wani fiska daban, ba fiskar da ake kallon ta da na da ba. Kowa daga matanmu da samarinmu da 'yan siyasarmu su kaucewa shiga tarkon siyasar kuɗi, su ce a wanda ya ba su kuɗi mafi yawa shine nasu.
To kowa ya karɓi kuɗin ɗan siyasa a yanzu, to ya karɓi salary nasa, ya karɓi retirement benefit nasa, ya karɓi gratuity nasa, ya karɓi pension nasa.
Tun daga lokacin shi kenan.
Shi to ina za wai za sake sauraron sa alan gubro? Ai magana ya kare, ya an kasa, ya saya, ya an biya masa, an biya, ya sai da vote ɗinsa. Ya shine dama ƙuri'an na da gani ba komai ba ne, shine gatansa, shine girmansa, shine mutuncinsa, ka gane? Saboda ka idan har aka yi ce ya ba da ƙuri'arsa, an ba shi ₦500 ko 200, don ba sa fi haka ai. Ba zai ɗauki 1000 bai wani yanzu, balle 2000, wai zai baka? To dubu ₦500, kwandon albasa ne zaka saya, bayan albasa ne zaka saya. In ka karɓi kuɗin wani a wannan siyasa ka jefa masa ƙuri'a, ba zai sake zuwa ya ganka ba, ba za ka sake jinsa ba, ba za ka gani ko dama ana cewa ana turawa ana ganin ƙura ko, to ƙuran ma wannan karo ba za a gani ba. Don ai wannan shi ma ƙuran ma ya zama riban tafiya kenan. A New Nigeria People's Party ba za mu taɓa amince da wannan ba. Za mu tabbata kowa za mu ba su mutuncinsa da darajarsa da kimansa, kuma duk wanda ya kamata mu roƙe su, za mu roƙe su su gane a dawo da wancan, dawo daga wancan tafiya na wanda zai halakar da ƙasar nan.
A ɗora kan
akan tafarki na amana da mutunci.
To madalla. A masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadina mai gabatar muku Fatima Abubakar da babban bakona na wannan mako da waɗanda suka haɗa mana hotuna, nake cewa Allah ya sada mu wani mako.